Gaskiya ana shan matuƙar wahala gaskiya. Ko ni nan na fito ƙarfe 5 na asuba in zan je gun aiki, ina kaiwa 10 na safe ban samu mota ba. Gaskiya hanya a cunkusa take. Gaskiya muna buƙatar gyara ko muna buƙatar ci gaba, a zo a duba mu. Gaskiya hanya ta lalace, titi ya yi faci, komai ya yi faci gaskiya. Kuma ga shi 'yan makaranta an koma makaranta, za su dinga zuwa makaranta a late, suna yin suna makara sakamakon ba motoci, akwai hold up sosai. Shine bayani da.
Sunana Yahaya Salisu.
To, Yahaya Salisu, ana zargin ku ne kuke da laifin kawo cunkoso a hanyar Maraba Nyanya, wanda yawanci yakan jawo mutane su ɗauki awa 2 zuwa 3 kafin su je inda za su, wanda idan babu go-slow yawancin tafiyar minti 15 ne zuwa 14.
Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da yake faruwa shine maganan cunkoso, duk yawancin matasa ba aiki ne, wasu suna da iyalai, wasu suna da kaza. Gwamnati bata ba mu aiki ba, dole za mu miƙe mu nemi yadda za mu yi mu ciyar da kanmu saboda gudun fadawa irin matsala na ta'addanci ko wani abu da ya kama da haka.
To, me ke kawo cunkoson?
Abin da yake kawo cunkoso shine masu motoci ba sa gyara parking, shi manyan motoci ba sa gyara parking, sannan kuma titi ba kyau. Wannan shine gaskiyar magana.
To, me kake ganin a naka tunanin an yi za a samu sauƙi?
A nawa tunanin, abin da nake gani in an yi za a samu sauƙi, na farko 'yan sanda ya zama suna aikin su na gyara motoci, sannan kuma a sama matasa aikin yi, a kuma gyara hanya.
To, in muka sake dawowa ɓangaren zargin da ake cewa ku kuke tara hanya wajen sai da kayayyaki akan hanya, kuna kasa hajjin ku, me zaka ce game da wannan?
To, game da wannan, mu muna neman abinci ne, gwamnati bata ba mu abin da za mu yi ba, dole za mu fito mu nemi abinci. Misali, dole za mu fito mu nemi abin da za mu ci don mu kare mutuncin kanmu.
Sunana Rabiu Muhammad daga nan Maraba Nyanya, Nasarawa State, Nigeria. Ina magana kan yanayin cunkoson go-slow, hold up da muke samu a nan yankin Nyanya Maraba. Gaskiya muna da matsala sosai a wannan hanyar namu. Muna neman tallafi daga gwamnati saboda duk abin da ya kama daga ƙarfe 4 na asuba mukan samun matsala, ma'aikata ba sa samun tafiya gurin aiki a kan lokaci domin hold up ya riƙe su. Abin da ya kama tun daga Ado Bridge down to Nyanya duk hold up ne har zuwa Kubwa, which is not fair. Ranar Lahadi, ranar Asabar, duka hold up. Muna neman gyara daga gwamnati, muna neman tallafi daga gurin gwamnati. Ko yanzu nan misalin ƙarfe 4 na yamma har zuwa ƙarfe 9 na dare duka hold up ne. Tafiya aiki wahala, dawowa wahala. 'Yan makaranta yanzu za su resume. Ya kamata a ce ka fita daga gidanka ƙarfe 4, ya kamata a ce at least ka kai makaranta before 6, amma da ka kai makaranta har 9 o'clock baka kai makaranta ba saboda hold up. Please, we need assistance from the government.
Gaskiya abin da yake kawo cunkoson motoci a nan garin shine hanyoyin ba su da kyau, hanyoyi sun ƙasa kuma shi su ake samun go-slow. Ko ba ka ba ne ba? Hanyoyi ne ya kamata a yi mana gyara yanzu nan. In an gyara hanyoyin nan, komai zai zo da sauƙi. Minti 15 babu go-slow. Idan akwai go-slow yana iya kai minti 40 ma.
To, ka yi maganan cewa kakan ɗauki awa 3 in za ka je aikinka.
Kwarai.
Ka dawo da daddaren, za ka dawo aiki kana yin awa nawa?
Ina iya yin awa 3 hanya. Wani lokaci sai dai in sauka, in tashi ƙarfe 4 na asuba kuma in tashi tafi aiki cikin gari. Sannan kuma yana ƙara yin awa 2 kuma a cikin mota.
To, yanzu wani kira kake da shi wa gwamnati akan wannan wahala da kuke sha?
Gaskiya kiran da nake shi ma gwamnati, gwamnati su taimaka mana a yi mana gyaran hanyoyin nan. A ɗan kara mana hanyoyi, a gyara mana hanyoyin nan, mu ɗan samu sauƙi, saboda hanyoyin ma yanzu nan sun ƙara mana matsaloli da yawa.
Sunana Hassan Adamu Canso, a matsayina na direba wanda yake Safa da Marwa tsakanin Maraba zuwa Abuja. Ni a fahimta na muna da matsaloli kashi uku.
Na farko, mutane da suke sayar da kayayyaki a shoulder na hanya, wato shoulder na hanya, suna ja mana go-slow a hanyar Maraba zuwa Abuja. Abu na biyu, hanyoyin da muke tafiya a kai bayi yana da matsala. Na farko, wato matsalan shine ramuka sun yawa a hanya, hanya bayi da kyau, mota bayan da zai iya tafi a lokaci. Na uku shine hanya gaskiya ya kasa mana, shine ba muna son a expanding mana, a kara mana faɗin hanya, shine yake ja mana wannan matsala da muke samun hold up a garin Maraba.
Sunana Jamilu Yan Waziri daga jihar Plateau State, Mangu Local Government. A matsayina na direba a wannan hanyar tsakanin Maraba to Abuja, mukan samu matsaloli masu guda biyu, daga ɗaya zuwa biyu a wannan hanyar. Babban matsalar mu na farko shine mutanen da suke sai da kayayyaki na bakin titi. Sukan ɗauki wani abun goro sukan ba ma hukuman kasan nan, suna zuwa sukan karɓi wannan ɗan ƙananan wasu abubuwa a hannunsu, sun tare mana guraren da za mu yi parking. In mun ɗauko mutane daga Maraba za mu je Abuja, ba parking space, shi yasa muke parking a saman titi muke sauke fasinja. Kuma police in sun kama mu sukan ci mana tara, su yi mana walakanci. Ya kamata gwamnatin kasan nan ta wani abu a kai, a samu a kau da mutanen nan da suke sassayawa a gefen shoulder, domin su suke tare mana parking space da muke zuwa mai parking. Shi yasa muke faka dukkan wasu fasinjan da muka ɗauka a bakin titi muke sauke, saboda ba mu da parking space wadatacce. Ya kamata a ce gwamnatin kasan nan ta taimaka ta yi wani abu a kai a wannan matsalan da muke fuskanta. Shekara na 17 kenan ina bin hanyar nan zuwa cikin Abuja. Yanzu ina da tsawon shekara 17 ina aiki a hanyar nan within transport from Maraba to Abuja.
To, idan aka ce misali gwamnati ta ji kira ya kira mu, an yi hanyar railway ɗin nan ta nan zuwa Lafiya, zai ba da guraben ayyukan yi, zai rage go-slow ɗin nan. Abun ma ni ba ma'aikacin gwamnati ba, ɗan kasuwa ne, amma gaskiya yana muna samun asara a wajen bin wannan hanya dai, tunda ba za ka je wurin aikin ka ba wani lokaci. Amma idan railway ɗin nan ya biyo ta nan, ma'aikata dubbai za su samu aiki, sannan kuma go-slow ɗin nan za a rage shi, tunda wani ba zai biyo hanya da motansa ba. Ƙasashen Turai muna gani abin da suke kenan, mutum zai je shiga jirgin kasan sai je aiki i dawo, ba ma wani batun go-slow. Tuntuni su sun riga sun maganin sa, mu din ma kuma muna da yadda za mu yi maganin sa. Amma kaman ko an ƙi ne ko an ji mu ba a ji mu ne, ba mu gane ba. Da fatan gwamnati za ta saurari kiraye kiraye mu, ta duba wannan batun, a biya bukatan talakawa. Talakawa fa su ne gwamnati. Sunana Alhassan Iliya Faragai, ƙaramar hukumar Albasu, jihar Kano, wanda yanzu ina tafi da al'amurana a nan Abuja da kewaye. Matsalar mu mun sha faɗa, muna roƙon gwamnati ta taimaka mana akan hanyar nan, a ƙirƙiro mana even bypass wanda zai rage hold da yake damun kowa da kowa. Kowa ne wannan abun ya dame shi. Shekara da shekaru muna fama da wannan matsalolin, har yanzu ba mu samu mun fita daga cikin wannan matsala ba. Don kullum na dawo daga wajen neman abinci, ni agent ne, ina dawo daga wajen neman abinci ina dawo da ciwon kai saboda hold ɗin nan. To, muna dai sake abin da mu za mu iya roƙon gwamnati, in ya so a mana bypass hagun da dama cikin ƙauyukan nan, zai fito da ƙauyuka ɗin kuma zai rage hold ɗin. To, ita gwamnati ta riga ta sani kuma ta gani, mu ma mun gani, kowa da kowa ya gani a ƙasar nan. Ba wai wannan ra'ayina ne yake faɗa ba, a'a, abin da yake faruwa ne.
Yakan ɗauke ka awa nawa ka je aiki, sannan in za ka dawo yakan ɗauke ka awa nawa?
Kai, wani lokaci ma fa gaskiya ba na samun isa gurin aikin nan, dawowa nake. Haka kuma dawowa, in ma na kai can ɗin, dawowa sai ƙarfe 7, 8, kuma dawo a gajiye da zazzaɓi, saboda wani lokaci zaka shiga hold ɗin nan, hayakin mota da carbon monoxide yana damun mutane ma. A ibin wannan ma yana a cikin go-slow ɗin nan za mu yi ta shakar wannan hayaki ɗin. To, gaskiya wannan abun ma ta fannin kiwon lafiya akwai matsala.
Ina batun tazara na cutar corona?
Gaskiya babu. Hold ɗin na haɗa babu, babu, ba ina za a biya wannan bukatun, babu. Inda a ce Allah zai sa su su ji mu da idan rahama, su duwa lazim wannan hanya ko da hagun da dama bypass su yi, su rage wannan hold ɗin, to ya taimaka ga batun ciwon corona ɗin nan, dan ba za a samu hold ɗin nan ba. Amma a yanzu gaskiya kamar ma ban ma shirya ma maganan maganin corona wajen cinkoso ba, tunda za ka yi cinkoson nan har ka dawo ma da zazzaɓi ma.
Ciwon kai zaka dawo da shi saboda hayakin mota, ga kuma cinkosa. Muna sake kira ga gwamnatin tarayya ta taimaka. Talaka ba shi da wuyar taimaka masa. Abubuwan nan ba su da wuyar taimaka na talaka. Muna sake roƙo dai a taimaka mana. Namu kenan roƙon nan. Gwamnati ta buɗe kunnuwanta ta ji mu. Muna roƙonta a taimaka mana a yi bypass wanda zai rage lodin hanyar nan. In ba za a yi bypass nan ba, railway ɗin nan ya zo ya huce ta nan. Railway zai rage cunkoson hold daga Lafiya zuwa Abuja. Ma'aikatan gwamnati za su zo su yi aiki su koma. In an yi wannan hold din, gaskiya ni ina ganin, in my own thing, a tunanina, zai maganin wannan abu.